Assalamu alaikum wa rahmatullahi ‘yan uwa, ɗan ƙaramin almajirinku ne Baban Nana Hanifa daga ƙasar Kwadibar na ƙara dawo muku da wani mujarrabin sirri. Wannan sirri ne na ɗaurin baki, sirri ne na ɗaurin baki, amma duk wanda za ka yi ma to ka tabbatar da mutumin nan akan gaskiya ne. Duk abun da ba gaskiya a cikinsa to ya kamata a ce kun san an ce ita ƙarya hure take ba ta ‘ya'ya, kuma duk abun da ka shibka shi ne za ka girba wata rana. Eh, kenan kar ka ga dan dai abin da wani zai baka za ka shiga maka ɗaurin baki don shi zalunci wani, kawai ka amshi abin ka tai ka aikata. Eh, duk abin da mutum za ka yi to ka ji tsoron Ubangijinka. Eh, ka tabbatar da ba nan ba wurin zama ba ne. Eh, kuma wanda ka yi ma za ku haɗu da shi wajen Ubangiji Allah. To ‘yan uwa, ba tare da na cika ku da yawan surutu ba, wannan sirri ne na la'ilafi. Ana rubuta la'ilafi yadda ka ganta a haka za ka rubuta ta ƙafa ɗaya. Yadda ka ganta a haka ake rubuta ta. Yadda ka ganta a haka za ka rubuta ta. Sai ka rubuta wannan hatimi ƙafa ɗaya. Wannan hatimi ƙafa ɗaya. Wannan hatimi ƙafa ɗaya. To za ka samu ainihin gyaɗa. Wasu su ce gujiya, wasu kuma su ce gyaɗa. Gyaɗa mai ɗan ɗa guda. ‘Yan uwa a yi haƙuri, an ga dai kwana biyu mana ruwan na sirrika ne na gyaɗa mai ‘ya'ya. To ‘yan uwa, sirrika ne wanda alhamdulillahi a yanzu mun kai gare su. Kasa duk abin da Allah ya baka to kai ƙoƙari ka taimaka ma ‘yan uwa su ma su amfana. Amma har gobe muna kira da dukkanin ‘yan uwa da a cikin wannan gidaje, duk abin da baka gwada ba to bai kamata ka sa shi a cikin wannan gidan ba. Kuma duk abin da ka san ba sirrinka ba ne to kar ka ɗauko ka tura a cikin wani gida. Duk abin da ka san baka da, ko an tambaye ka baka da amsa akan abin, to kar ka yi saken ka ɗauko shi ka tura cikin gidan. Idan ka gwada sirrin ka tabbatar da yayi, ka gwada ɗaya ka gwada biyu, to ɗan uwa kai ƙoƙari ka turo ma ‘yan uwa su amfana a cikin wannan gida. To ‘yan uwa a yi haƙuri ba tare da na cika ku da yawan surutu ba. Idan ka rubuta da lafiya yadda ka ganta haka, za ka rubuta wannan hatimi ƙafa ɗaya, za ka samu gyaɗa mai ɗan ɗa guda, gyaɗa mai ɗan ɗa guda, eh, gujiya mai ɗan ɗa guda da wata Hausa ko. To idan ka samu gyaɗa mai ɗan ɗa guda, za ka buɗe gyaɗan. Idan ka buɗe gyaɗar sai ka ɗebe ɗan gyaɗar. In ka ga dama ka ci, in ka ga dama ka yadduwa. To za ka buɗe ɗan gyaɗar sai ka naɗe laya, ka mimmirɗe layar, ka naɗe ta, ka naɗe ta. In ka naɗe layar sai ka tura a cikin gyaɗar. Idan ka tura ka buɗe cikin ƙwalwar gyaɗar, ka tura layar ta shiga, ka ɗan sa gyaɗar ta ciki ciki, sai ka samu ita wancan gyaɗa, sai ka liƙe, sai ka sa zare, sai ka ɗaure. In ka sa zare ka naɗe ta, ka maishe ta kamar laya. To wannan ba turbuɗe shi ne ake ba a ƙasa, a'a, a cikin ɗaki, ɗaki haka za ka ga cikin hudunoni akwai ɗaki, za ka ga bangon ɗaki akwai hudda hudda a cikin bangon ɗakin. To hudda ba ta sama za ka sa ba, a'a, kamar inda daidai cibiyarka, kamar cibiyar mutum za ka yi tsaye da katanga haka, sai ka auna inda wata hudda take ƙasa da cibiyar. To ƙasa da cibiyar nan ne za ka samu in akwai hudda a ciki, sai ka tura ta shige ciki. To ‘yan uwa, wannan magana da yake dukkanin bayanan suna cikin wannan sirri. Wannan duk wanda an ka yi mashi maganar ta mutu ne, ba zai ƙara buɗe bakin shi ta mutu ba abadin abada na wanga sirri sai ƙiyama. Dukkanin bayanansa suna a ciki. Kuma ‘yan uwa da yake manyan manyan malumman mu, a yi mana haƙuri mu matsayin mu na ƙananan almajirai, da dukkanin bayanan sirrin insha Allahu da suna cikin abin insha Allahu. ‘Yan uwa, ɗan ƙaramin almajirin ku ne Baban Nana Hanifa daga ƙasar Kwadiba.